Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya. To, a gurguje dai wannan bidiyon nayi shi ne akan Maryam Labari Na, wato Fatima Hussein. Ni dai a taƙaice ni fan ɗinki ne, eh, kuma ni zan baki shawara ne a matsayina na fan ɗinki. In ba ku manta ba, akwai lokacin da kika je amsan award, ba irin kalaman da ban yi miki ba, saboda me? Mun ji daɗin shigan da kika yi, mun ji daɗin abin da kika yi, har muka ce in kika mana laifi nan gaba ma mun yafe. To yanzu ni dai shawara ce zan baki. Ki bi stardom a hankali. Ki bi stardom a hankali. Saboda wasu lokacin da duniya take yi da su a lokacin ba abin da mutum ba zai ji ba. Stardom ba ƙarya bane, eh, wallahi stardom ba ƙarya bane ba, amma kamar yadda kike nuna ke mai ilimi ne, to ki amfani da ilimin ki, kar ki bari wasu su yi amfani da ke su yi downgrading ɗinki ta inda ke baki yi tunani ba. Wallahi tallahi yanzu saboda ke ake yayi, ko ta halin kaka za a bullo miki da wasu hanya wanda ke baki sani ba, wallahi tallahi downgrading ɗinki za a yi. Wallahi la'azim ke baki sani ba. Ki bi stardom a hankali, ki bi shi a hankali, ki daina mishi gaggawa. Kar ki bari a miki ingiza mai kantun. Wallahi kar ki bari a miki ingiza mai kantun. Kin dai gani kowa ya fito ya kafe albarkacin bakinsa, kafin a kira sunayen ragowar guda uku sunan ki za a riga kira. Kafin a kira sunayen ragowar guda uku sunan ki ake riga faɗa. Me ne za ku zo ku ce wai wani wai mace in ta yi aure kar ta wanke wanke, kar ta me, kar ta me? Na fi sabilillahi, wannan ma hurumin ku ne? Hurumin ku ne wannan? Wannan ba hurumin ku bane ba. Bai kamata ba irin wa'annan abubuwan, fi sabilillahi. Yanzu ni sai da na shekara 7 ina buɗe wa baban Hamza gate. Gate sai da muka kira mai gadi, shekara 7 ina buɗe wa baban Hamza gate. To me a ciki? Eh bada, wallahi tallahi mu mazajen mu ba wanke wanke ba, ba wanki ba, in ta kama ma su karan kansu wanke su zamu mu wanke su tsaf mu sille su. Wallahi tallahi ki raba kanki. Ni a matsayina na fan ɗinki, ni ban ji daɗi yanda ake kafe ki a ce kaza, wannan ya faɗi albarkacin bakin shi, wannan ya faɗi albarkacin bakin shi. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki sama ma kanki salama. Ba a yi wa stardom haka, ba a yi wa ɗaukaka haka. Ki bi ta a hankali, ki bi ɗaukaka a hankali, ki daina bari ana miki ingiza mai kantin. Ina raba ki, wallahi wallahi ina raba ki. Na san abin da yasa nake faɗa miki haka. Ina raba ki, ina raba ki. Hato kuma dai ku daina fitowa kuna cewa wani wai ƴan mata su daina yi wa matan aure su daina yi wa mazajen su kaza kaza. Ba wurin ku bane ba, abin da ya shafe ku. Ku ƙyale matan aure su ji da abin da yake damu su. In za ku ba da shawara, ku ba da shawara based on ƴan mata. Amma magana aure, ke da ba aure kika ba, ki shiga daga ciki ba. Me yana ki ma na kawo magana aure? Ai haka kawai a je a miki ingiza mai kantu, wallahi tallahi zaki bata stardom ɗinki. Wallahi zaki bata stardom ɗinki. I am telling you the fact. Na san abin da yasa nake gaya miki haka. In kika bari aka ci gaba da miki ingiza mai kantin, zaki sha mamaki. Zaki ce good girl ta faɗa. Zaki ce eh, good girl ta taɓa kafewa ta faɗa. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Sannan mutane, da Allah kar ku manta da azkar. Azkar ɗin safe da na yamma, kar ku yi wasa da su, saboda rayuwa yanzu ta zama sai a hankali. Wallahi tallahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.